Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin namu na Sirrin Ɓoye. Shirin Sirrin Ɓoye shirin ke bincikowa masu kallo halin da duniyar mawaka ke ciki, kamar da suke gudanar da rayuwarsu da masu da ke wakana a cikin industry. Kamar kullum, suna Aliyu Jibril, wanda kuka fi sani da DJ Ali One aka Yari Khalid aka J Khalid Abdullah. Wannan mako mun kawo muku wata fitacciyar yar fim za mu ce, mawaƙiya za mu ce, to amma aka ce waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Aka ce sunanta?
Sunana Safiya Yusuf, jama'a, wacce aka fi sani da Safara'u a da, amma yanzu na dawo Safa.
Na me ya jawo hankalin kika canza sunan zuwa Safa?
Well, suna ne da dama ana gaya min shi, kuma ni ma ina son sunan, kuma ya tafi da sunana Safiya, kuma da sunan da aka sani da shi, duniya ta sani da shi, fim ɗin da na yi da Safara'u. To kaga Safa, Safiya duk ɗaya ne. Abin da ya sa kuma da na zo na sa sunan, na ga ya ɗaukaka, kowa, mutane ɗaiɗaiku ne ma suke ma tuna wata Safara'u, Safara'u, Safara'u. Yanzu ko ina na je, ko posting na yi, Safa, Safa, Safa kawai. Safa sama, Safa ƙasa.
Na ya kike ji to idan aka kira ki da Safa?
Ina jin daɗi sosai saboda ina son suna.
Na me ya jawo hankalinki kika shiga industry, wato masana'antar Kano?
Well, ba zan ce na shiga Kannywood ba saboda Arewa 24 ba a ƙarƙashin Kannywood take ba. Kuma fim ɗin Arewa 24 da na fara, Kwana 90, ba wai abu ne da zan ce maka wai daman na sa a raina tun ina ƙarama ai ina so fim. No, coincidence ne ya faru. Akwai wata friend ita Maryam Rufa, idan ba zan manta ba, za ta yi audition, dan ni ban ma san wani tasha Arewa 24 a lokacin ba. Ta ce min in zo in raka ta, za ta yi audition. Muka je za ta yi, sai ta ce min dan Allah ni ma in yi kaza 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 kaza. Sai na ce mata to. Na karɓi script muka karanta na yi. Kuma ka san me abun mamaki? Ita da take da passion da yin abun, ita da take so ta yi, ni da na yi rakiya, ita bata samu ba. Allah bai yi rabanta ba, sai ni na samu. Ni na ma manta da wai na yi wani audition ko wani abu. Ina kwance kawai aka kira ni aka ce min, "Congratulations, you have won your audition to Kwana 90, za mu fara shooting kaza kaza, in zo in signing contract." Shikenan.
Yanzu kina nufin dai daga rakiya kawai ke kika mata kafa?
To ba zan ce na mata kafa ba, but ka san komai rabo ne. Allah ya yi, ba rabanta ba ne, rabona ne kuma.
Na'am. Masu kallo za su ɗan san takaitaccen tarihin ki.
Wato ni sunana Safiya Yusuf, kamar yadda na faɗa, kun sani da wannan suna. Bafulatana ce ni wanda na taso a cikin barrack. Ni ban taso cikin arewa ba tun farko gaskiya, shi yasa lifestyle ɗina is different. Mutane suke ga na fi rolling, like wasu ma ce suke Christian ce ni saboda yadda nake rayuwa na, I don't care, stuff like that. So mun zo arewa, ko lokacin da muka dawo arewa ma ni rayuwa ta mun wahala kafin na saba, saboda ka san yadda ko a nan arewa yadda barrack yake a ciki, gaskiya a cikin barrack na taso, so kowa na living life ɗin shi yanda ya so, just do what you want ba. Amma sai da mutanen arewa mu suke, ko me kai sai an yi magana, so it was very hard gaskiya kafin na saba da yan arewa.
Na'am. Bayan kin shiga wannan harkan fim, daga baya kuma sai kika zo kika fita za a ce, ko kuma deal ɗin ku ne ya ƙare. Kin yi wata waƙa wanda ya jawo cece kuce sosai a kai. Kuma ko da a lokacin da kika bar wancan series ɗin, kin ƙara shiga wani series ɗin. A iya cewa kin bar wancan kin shiga wani, ba za a ce kin daina fim gaba ki ɗaya ba. Sai kuma kwanan wata waƙa take ta trending, kin bar sana'ar, kin shiga waƙa, kin bar sana'ar, ya Hausa take ma?
Wa'yan wahala.
Na'am, kuma idan muka yi la'akari, amma dai bari mu ji me ya ji hankalin ki yasa kika faɗi haka?
To waƙa ne kawai ya zo min na faɗe shi. So kuma ni ban san me yasa mutane were attacking me, especially mutanen Kannywood suna ta attacking ina tuna dai a wakan da na fito cewa ne na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahala. To kaga ai a cikin nan ban ambaci suna, ni kaina ban ambaci sunana ba, ban ambaci sunanka ba, ban ambaci sunan Fofoto ba, ban ambaci sunan koma waye, ban ambaci sunan kowa ba. Kawai na ce na bar sana'ar wa 'yan wahala. To sai aka fara attacking ɗina, 'yan Kannywood sun fito suna ta magana, suna ta zage-zage, ai fim ne ya samu. Yes, of course fim ne ya samu mun suna, but ni ban fito na directly na ce kaza kaza. Idan kun san ba abin da kuka wa mutum ko kuma there is nothing between you guys, ko kuma ba ku kyauta mutum ba, me yasa zaka tsari mutum da ba a kira sunanka ba?
Ok, a daga cikin idan aka tsaya aka saurari waƙan da kyau, baki ambaci sunan Kawai lyrics ne.
Lyrics.
Za mu iya cewa kamar waka ce, baiti ne.
Baiti.
Ya biyo da gurin, daga nan ke kika faɗi wannan maganan, su kuma daga nan mutane suka juya maganan. Ba da haka da sai a ce fim da waka kusan a ce tafiya ɗaya ne.
Tafiya ɗaya ne.
Saboda ko cikin fim za ki ga wani lokaci akan kira wani mawaƙin ya zo a bashi scene a ciki.
Sosai, sosai.
Amma sai kuma sai gashi waɗannan abubuwan sun fito. A daga cikin nan mutane suka juya abu, amma ke a naki manufar ba haka ba.
Kuma ai sana'a sana'a ce. Sana'ar fim ba iyakacin sana'ar da ne ba kenan. Lokacin ina fim, na zo na fara online business, ina sai da kaya. Idan kai order, ka gaya min inda kake, zan je in kawo kayan, ka biya kuɗi, in maka delivery. In ma kana wani gari ne, in tura a je tashar mota a ba da, sannan a yi maka delivery din shi. So kuma na zo daga baya, na zo na samu kuɗi, na buɗe shago, ina sai da abaye, jakunkuna, takalma da turarurruka. To kaga wannan ma ai sana'a ne.
Sosai.
To what if, me yasa su wa'inda, tunda ai a plaza ne na kama shago na, me yasa su yan plaza ba su yi magana ba? Sai ko da su nake yi, sai kusa sai kusa ka gane.
No.
To duk dole ban damu ba, I don't care gaskiya.
No. Allah sa mu dace.
Amin ya Allah.
A can baya kin ce wa fim kamar kiya ne kika yi, kuma Allah ya sa akwai abincin ki a ciki. Sai kuma gashi kin ƙara faɗa wani harkan daga cikin fim ɗin, waƙa.
Fim,
Me ya jawo hankalinki?
Gaskiya, magana ta gaskiya, tun ina karama zan ce gaskiya ina da interest a music. Dan tun lokacin, I can remember, zan iya tuna lokacin ina secondary school, there is some certain music da zan je in ɗauki takarda in sa maybe instrumental, in yi wani sa'in in rubuta na lyrics din da instrumental ɗin waka, wani sa'in kuma na rubuta asalin lyrics din da har yabon Annabi ma na taɓa rubutawa. Na taɓa rubuta. So kaga tun da ina da interest. To da na zo na ga kuma to ba abin da nake, why not, tun da na ba wai na daina film ba, but dai I'm not really into it right now, like ban mai da hankali serious akan shi ba. So why not I should do something far more better than that? So kawai ranar nan coincident kawai Fofotu ya ce mun da azumi, ya ce mun suna Kano, ni ma ina Kano. Na ce suna ina? Kawai na shirya na je na same su. Da zan je ba zan je ba, kawai dai sai muka je. Ina zuwa sai aka fara sa instrumental, ana jin waka, ana jin waka. A kawai sai muka fara freestyle, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi. Sai ɗayan Dadiyo, abokin 442, sai ya ɗauko kyamara kawai ya ɗasta mu yi.
Ya kafa.
Kawai sai na fara yi, na fara yi, na fara yi. Shi ne muka yi, muka yi, muka yi. A suka posta a TikTok, suka ga how many hours ya kai 100K viewers, an fara like, mutane sun fara kuma an fara ɗauka, YouTube and bloggers ɗin nan sun fara ɗauka, ana yi Safara ta koma waka. Haba, the next day kawai muka je muka yi recording, shikenan.
A taƙaice freestyle aka fara kenan. Kawai an fara abu kamar da wasa, kawai kika ga abu ya ansu, kawai kika ce bari ki dora.
Freestyle aka fara. Kamar da wasa. Wasa ne.
Na'am, yanzu za mu iya cewa akwai wanda yake koya miki waƙa ne?
Eh to, ba wanda yake koya min waka gaskiya, sai dai abokina 442. Idan har zan yi waka ko kuma muna jin lyrics, in na faɗi wani abu, da har yanzu Hausa na bai gama kwari sosai ba, in na faɗi abun da ba shi ba, zai ce ma a ki gyara nan. To shine dai na san kamar zan ce mentor na a cikin industry ɗin nan.
Na'am, yanzu a taƙaice dai 442 shine mentor ɗinki, shi yake kula da al'amuran music industry ɗinki. Na'am, akalla kin yi waƙoƙi nawa?
Waka na biyu kacal.
Kacal?
Kacal.
Kika fashe.
Fas.
Daga waɗansu kuma sukan kwashi shekaru suna harkan waƙa, kuma za ga ba su tafi ba. So fashewar wannan abun ya kike ganin shi? Amma lokacin da kike fim da yanzu da kike waƙa, wanne fi kawo miki suna?
Gaskiya yanzu.
Yanzu? Me yasa?
Saboda kai, to ya zan ce, fim din shi ya kawo min suna. Amma waɗanda da ba sa kallon, dan akwai yawanci mutanen da ba sa kallon fim, amma music is in everywhere in this world ana jin music. Wani zaka gama shi bai ma san ma ya zauna ya kalli television, ya tsaya ya sa series film ko wani film ya kalla ba, amma zaka ji ko a mota ne, wasu a street ma, kan kasuwa kaji, zaka ga speakers ko ina ana jin music, ana jin music. So music shi ya kara mun suna gaskiya.
Na'am. Amma dai fim ɗin Shi ya baki suna.
Fim shi ya bani suna. Da farko, music kuma sai ya ɗaga Career na.
ya ƙara fashewa. Ya kike tunanin nan da shekara ɗaya career ki zai kasance?
Ayya, wayo.
Bari mu salatu Annabi. Amma fa gaskiya ni ina son in zama ba kamar ma Tiwa Savage zan ce ko su Yemi Alade, a'a, something Nicki Minaj, like everywhere. Ba wai iya Kano nake so na tsaya a Kaduna, Jigawa, no, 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 Lagos ne, Ghana ne, ina son na wuce ma gaba ɗaya Africa gaba ɗaya. Let's go international to the higher level, because what is happening right now is mutanenmu, especially 'yan arewa, ba sa supporting ɗin mutanensu.
Ba sa goyon bayan mutanensu.
ba sa Goyon bayan 'yan arewa. A arewa ne zaka ga mutum ya fito yana waƙa, maimakon a supporting ɗin shi sai ka ga ana zagin shi. Why kudu ko mutum hauka yake yi, ko hauka yake, in ka fito, this is your passion, what you want to do. Idan modeling ne kake so kai, wani baka san shi ma ba, kawai ya ga abin da kake zai zo ya supporting ɗinka. Zaka ga ana kiran ka, amma nan sai dai a bi ka da zagi. Why? Especially mata. Mata ba su da rights ɗin da za su nemi sana'a ba. Harkar waƙa sana'a ne. Kai ni ko soya kosai kike sana'a ne, ko kunun gyaɗa. Akwai freestyle ɗin da ne na sa ma IG na, na fito na ɗora kan ɗin mini cici a kai na, ina masu kuli kuli ku tashi neman halak ne, masu fate fate ku tashi neman halak ne, masu kunun gyaɗa ku tashi neman. Waye ce mata ba za mu yi sana'a ba? So I don't know why mata a arewa especially, arewa specifically, mata they are being like ba a supporting din mata. Like mace ko ta fito ta buɗe boutique, ko lokacin da na buɗe boutique mutane suna zagi na akan me yasa zan bar gida, me yasa ai maza ne aka sani da sana'a. Why? Waye ya ce a Qur'ani an ce kan mace ta yi sana'a, ko a addinin Musulunci an ce kan mace ta yi sana'a? No. Ni I'll advise mata, ko me kike yi a duniyar nan, in dai kin san sana'a ce, ki je ki, yafi ki zauna babu, yafi ki zauna kina roƙo, yafi ki je kina iskanci, yafi ki je kina wasu abubuwan da ba shi ba. Ko ma menene, in dai yana da sunan sana'a, siyarwa kike yi, ki ba za a siya ne a baki kuɗi ki bayar, ko kuma za ki yi fim ne sana'a, ki je ki sha gomin ki rana ya dake ki, a waƙa za ki je ki je studio ku ɗauki awanni kuna recording, duk abin da za ki, in dai sana'a ce, go with it.
Na'am, tunda biyu kin haɗa biyu yanzu, fim da kuma waƙa, wanne fi wahala?
Gaskiya dukkan su ba su da wahala, tunda abu ne waƙa zan ce ya fi wahala, cause ba kowa ne ke da talent ɗin da zai yi waƙa ba. Akwai mutanen da da dama suna son su yi waƙa but they lack that talent, yeah. But film abu ne da za a abu ne a rubuce za a ɗauko a baka. Don shi ma ba wai kowa ne ke da brain ɗin da zai yi fast memorizing ɗin script, don wani scene ɗin za a rubuta shi da dogo.
Kwakwalwa.
But if you really sit, in ka zauna kai kaman ka just imagine cewa kaman conversation ne, ka kama cire camera ma da suke gaban ka, ka mai da su invisible, ka mai da wannan script ɗin da aka baka, wannan abu da aka karanta, like conversation ne normal kake having da mutum, to it will be easy for you. Shi kuma waƙa, idan ka san yadda za ka yi ka haɗa verse ɗinka, ka haɗa lyrics ɗinka, baitin ka ya tafi da beats ɗin, shi kenan.
Baiti. Na'am. A cikin fim ɗin, wani sinasine ne suka taɓa baki wahala?
Wai,
Wanda kyamara a director ya ce action, cut, cut, cut.
Actually ba wai ni na ba da matsalan ba. Na zan tuna lokacin kamar sanyi ne, muna shooting ɗin Kwana 90 season 3 in ban manta ba, ko season 2 ne, between dai. So akwai wani scene da na yi, na ɗauko ruwa, ina ga a hannu ne ko a kaina. To idan na zo bayan na kusa zuwa inda za a yi cutting sai wani mashin ya zai wuce, piu, sound ɗin nan kuma ka san yadda sound ko yaya yake zai ɗauka. To ba zai yiwu ba ne a amfani da sound ne. We need natural sound. They need natural sound to put it there so to be equal. So dole sai an dawo da shi, sai a ce cut. To scene ɗin da na san ya ban wahala kenan, amma duk scene ɗin da na yi one take ne.
Na'am. A cikin ko da shi kin ce biyu kaɗai kika yi. To cikin biyun nan wanne ne ɗan baki mishkila? Kowanne kawai ana hawa kawai a wuce. Amma kuma kina sa ran zai baki wahala?
A ban taɓa sa ran zai ban wahala, saboda kafin na fara ma ina yi a gida, ina yi sosai. Na sha rubuta waƙoƙi kala kala a gida da biro da takarda. Ina dawo daga makaranta lokacin ina SS1 ne ko SS2 sai lokacin, so ban taɓa sa a raina zai ban wahala ba. Actually ba abin da zai baka wahala a duniya nan dai ka sa ranka kana so ka yi, ba abin da zai baka wahala.
Na'am.
Fim ɗin kin taɓa ɗaukan lambar girmamawa?
To, a'a.
Wa ke ɗaukan nauyin waƙoƙinki? Saboda waƙa ita abu ne wanda duk da cewa kin ce kina da sana'a, amma duk da cewa kina sana'a ba ki kwashi kuɗinki duka a ce kin investing ɗinsu a music ba. Tunda har yanzu Arewa ba su fuskanci cewa ana samun kuɗi a industry ba. Kina da wanda yake tallafa miki ne?
Actually gaskiya ba ni da wanda yake tallafa mun, ni nake ma kaina tare da abokina Mr. Fofotu, mu zauna tare da su Prince photographer da Dadiyo, mu zauna ya za a yi, a muna so ne kaza, wannan yana da wannan kaza. Mu ba mu ce mu masu kuɗi ba ne ba, a'a, ba mu da wannan, mu ce mu ba masu kuɗi ba ne ba, muna nema ne, we are hustling saboda mu san me za mu yi da rayuwar mu, mu san yadda za mu yi mu kyautata ma iyayenmu da ƴan uwanmu da waɗanda ma ba ƴan uwan ba, duk wanda yake da buƙata mu taimaka mishi. So ni gaskiya ba wanda yake taimaka mana, mu muke taimakawa kanmu sai Rabbil Izzati.
Allah ce wai dafawa.
Amin.
So an zo gurin in ji mai tsoron aihuwa ko in ji Hausawa.
Eh, lalle kam.
Shirin namu sirrin ɓoye ne. Akwai abubuwan da watakila masoya ba sani ba kuma suke so a buɗe musu kai a ciki. Kwanaki na ga ko ni na ga, sorry, in ka zo gurin nan na gani kaina ka yanke shi.
Tsaya, ina zuwa. Ɗan shigar da wani nan cikin aljihunki ko kuma ki sa ta wancan side ɗin aljihun.
No get
Me yasa baka jujjuya wutan nan ba ne? Ibrahim, kai bara kai ka nuna mar ai Ali tunda.
Nuna wa shi yake editing